To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tirƙashi, rigima ta sake ɓallo kai bisa yadda Abba Almustapha ya bijiro da wani abu a fim ɗin Labarina a yanzu yanzu. Hakan ne ya sa shugaban fim ɗin, wato ko Aminu Saira, yake ganin kamar akwai wata ƙullalliya tsakaninsa da shi. Ku tsaya ku ji maƙasudin da ya sa Abba Almustapha ya ƙara magana akan fim ɗin Labarina a yanzu yanzu. Wannan dalilin ne yasa ake ganin kamar akwai wata matsala a ɓoye wacce aka kasa gane kanta, aka kasa gane gabanta. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV taku ce. Wasu batutuwa da suke yawo a shafukan sada zumunta, Abba Almustapha ya fito ya yi tsokaci mai zafi akan fim ɗin Labarina bisa yadda suka yi wani suke layi na shafi 45. Wannan dalilin ne yasa ake ganin idan ya kulle fim ɗin Labarina gabaki ɗaya ya kulle kenan, kuma zai ga uban da zai sa ya ce a ci gaba. Amma kan ya kulle fim ɗin Labarina, kun ji wasu abubuwa da ya faɗa. Wannan abun da Abba Almustapha ya faɗa akan fim ɗin Labarina, ake ganin kamar akwai wani abu a cikin zuciyar Abba Almustapha, sannan kuma kamar akwai wani nufi da ba mai kyau ba a cikin zuciyar tasa. Saboda abin da Abba Almustapha ya faɗa akan Aminu Saira kuma ya faɗa akan jaruman Labarina, abin zai baka mamaki, sannan kuma kai kanka mai kallo abin zai ɗaure maka kai. Saboda Abba Almustapha kamar ya nuna wa duniya kamar ba son fim ɗin Labarina ne. Ko mene ne ya sa ko kuma me dalili? Ku biyo mu ku ji abubuwan da za su fito daga bakin Aminu Saira. Bahaushe ya ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ga zancen da Aminu Saira ya yi akan Abba Almustapha, kuma ga maganar da ya faɗa masa a yanzun nan. Assalamu alaikum. Sunana Aminu Saira, shugaban shirin fim ɗin Labarina. Na ji wasu batutuwa suna ta yawo ne a shafuka na sada zumunta. Eh, tabbas Abba Almustapha ya kirawo ni akan mu duba wasu abubuwa, to amma sai na ce masa ni ban ga kuskuren da aka yi ba, amma shi idan ya gani sai ya faɗa a gyara a matsayinsa na shugaba. Haka muka yi da shi a ofis, amma kuma daga bisani sai ya canja zancen. Wannan dalilin ne yasa nake ganin kamar akwai wani nufi a cikin zuciyarsa. Ni Aminu Saira, fim ɗin Labarina ina ƙoƙari iya ƙoƙarina, sannan kuma ina farantawa makallatan fim ɗin rai saboda ina so in faranta musu zuciyarsu. Amma Abba Almustapha kamar ba wannan ne a cikin zuciyarsa ba. Wa'innan su ne batutuwan da Aminu Saira yi wa duniya kuma yi wa Abba Almustapha. Ya fito yi wa duniya bayanin da za ta iya gane inda ya dosa kuma inda ya nufa. Amma Abba Almustapha ya ce ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba, kuma sannan kuma akwai wasu gillin a ɓoye. Wannan dalilin ne isa sarki na cikin fim ɗin Labarina ya fito ya tsokaci ga Abba Almustapha, kuma ya ja masa kunne, ya ce abin da ke shirin zartarwa don Allah kar ya sake ce zai aiwatar, saboda fim ɗin Labarina yana nishaɗantar da mutane sannan kuma yana faɗakar da al'ummar musulmai. Wannan dalilin ne isa ya sa masa kwaɗayi, ce don Allah kar ya sake ya ce zai daƙile Labarina, saboda hakan na iya jawo naƙasu ko kuma wani abu. Wannan dalilin ne isa Kilishi, wacce aka fi sani da 'yar uwar sarki ta fim ɗin Labarina, ta turawa da Abba Almustapha zazzafan martani har ofis. Take ce masa duk wani sharrinsa da wani makircinsa sai dai yayi ya gaji ya bar su, saboda sun riga shi sun ci Allah. Wannan kalmar ta ɓata wa Abba Almustapha rai, sannan kuma ta sosa masa zuciyarsa. Kuma ba kowa ne ya ja kansa ba ɗin face dai shi. Shi ya ja kansa duk abin da ya fito daga bakin Kilishi ɗin. Sannan kuma yanzu zancen da ake yi, ku tsaya ku ji wasu abubuwa da suka faru a safiyar bisa yadda Ali Nuhu ya kicibis da waɗannan maganganun. Ya ce za a shiga dole za a gyara, amma ya ce Labarina da kamar wuya a ce za a soke shi. Ku biyo mu don jin ci gaban ya gizo yake saƙar tasa.